Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai, kashi na 26. Rintse idanuwan shi ko zai ji sauƙin taruwar hawayen. Kwanci yayi yayin da hawayen ke ta zuba ta gefen idanunsa yana ci gaba da tuna Maryama. Bai taɓa tunanin akwai ranar da wani abu zai mishi wahalar samu ba. Allah kenan mai ƙarfin iko akan kowane bawa, mai kuɗi, mai mulki ko basaraki. Yana gurin a kwance har aka kira sallar magariba. Da kira ya tashi ya shiga bayi ya ɗauro alaula. Yau ce rana ta farko da kiran sallah ya tasiri a kan shi, har ya alaula ya sauka don nufin masallaci, ya yi sallah a kan lokaci. A yau Munir ya san Allah ɗaya ne, domin ya hana shi abin da yake da kuɗin da zai iya siyan irin Maryama 10. Amma hali na halittar Ubangiji ya sa ba za su taɓa kasancewa tare ba. Mujahid bai koma masauki ba a lokacin sai da ya biya shagon abokinsa Usman El Yakub. Da kwatance ya isa har shagon. Yana jin shi kamar yana yawo a sararin samaniya. Godiya yake wa Allah da ya share mishi fagen ba tare da zuciyar shi ta sha wahala ba. Cikin sauƙi Allah ya kawo mishi dalilin kasantuwarsa da Maryama. A yanzu kam zuciyar shi ta ki aminta da basarwar shi. Ta tabbatar mishi Maryama ita ce abin da take muradi. Ita ce wacce za ta dawo da zuciyarsa cikin farin ciki. Yana fakin ɗin motar ya fito yana tafiya haɗi da ɗan gudu-gudu. Duk wanda ya gan shi a wannan lokacin ya san yana cikin farin ciki mara misaltuwa. A ƙofar shagon suka haɗu da El Junior yana tsaye yana latsa waya don sake kiran shi. Kashe wayar ya suka rungume juna, suna zarwancen maganganunsu na mazan da suka jiƙu da kuɗi da kuma wadatar zuci. Cikin shagon suka shiga, MJ ya zaɓi kaftan masu kyau guda uku da hulunan da za su dace da su. Kuɗin biyu El Junior ya karɓa ya ce ya bashi ɗayan ya sa mishi albarka. Sun daɗe suna hira kafin suka yi sallama. MJ wuce masaukinsa cike da farin ciki. Washe gari, ƙarfe 11:25 na safe. Duk kayan da ya gwada a cikin kayan da ya siyo ya amshi jikinsa sosai, har ya rasa wanda zai zaɓa ya sa. Cire farin yadin yayi, ya mayar da rantsatsen baƙin yadin da ya sha golden botra da wani plain golden a jikin aljihun rigar, wanda ya ƙara fitar da kyawun yadin. Shi dai ya fi amanna da shi, saboda yadda ya lif a farar fatar shi. Hular da ta dace da kayan ya ɗora a kan shi yana gyara karanta sosai yadda za ta gamsar da shi. Sai da ya ga tsewarta sannan ya feshe jikinsa da turarurruka masu sanyin ƙamshi. Ringin ɗin wayar shi da ya ji shi ya raba shi da kallon madubin da yake. Jiddo ya gani an rubuta a kan sikirin ɗin wayar. Ya Allah, ya faɗi cikin faɗuwar gaban da bai san dalilinsa ba a 'yan kwanakin nan a duk lokacin da ya tuno Jidda ko ya ga kiranta. Sai da wayar ta kusa tsinkewa sannan ya ɗauka. Jidda ya dai? Kun tashi lafiya? Fine MJ, ya Abuja? Wai yaushe za ka dawo ne? Gidan ya yi min fili. Babu ibada babu kai. Sai Razaki da ba shi da wani amfani. Ta ƙara shi a shagwaba kamar za ta yi kuka. Dariya Mujahid ya ce ɗan Yarbawa ne ba shi da amfani? Ai ko shi ke da amfani. Kar ki damu, na kusa dawowa. Ki min addu'a, akwai abin da zan sa a gabana ne. Insha Allahu na kusa fita a sahun goraye. Ya faɗi hakan ne da gayya, da in ma tana da wani abu a cikin ranta game da shi ta cire. Shirin da ya ji a wayar ne sai ya cire wayar a kunnen shi. Maida ta kunnen ya ce kina ji na Jidda? Maida numfashi ta a hankali ta ce a'a me ka ce? Wayar na kotin. Ya san ta ji shi sarai dan yana iya jiyo numfashinta. Ba komai, zan fita yanzu. Idan na da zan kira ki mai magana. Bai jira amsa ta bai kashe wayar. Makullin mota ya ɗauka ya fito don wucewa gidan alƙali Hannafi ta fida. Ya kai minti 10 a waje. Ya kasa wani bari mai gadin ya fito ya buɗe masa gate ɗin. Sai a yanzu yake jin karayar zuciya akan Maryama. Anya ba ta zurfi a soyayyar Munir ba? Ta ina ma zai fara tukunna? Ta ina ma zai fara tunkarata da maganar soyayyar shi? Dafe kan shi da ya tuno shine sanadiyar watsewar aurenta. Nan take zuciya mai sake-sake ta sako mai cewar wa ya sani ma ko Maryama ta san Munir ɗin SS ne. Sanda take mishi ne sa suka yi ƙarya cewa shi AA ne. Da wannan zancen da zuciyar shi ke yi ya ji wani irin zafi na gauraye jikin shi. Yana shirin latsa wani ya ga an buɗe gate ɗin gaba ɗaya. Hamad ne tsaye yana mita rashin ganin mai gadin a bakin gate. Bai gane wanda yake cikin motar ba, amma ya san tabbas wanda ke cikin motar gurin Abi ya zo, tunda har ya faka motar shi a ƙofar gidan. Ƙarasowa kusa da motar Hamad ya, yana ganin MJ ya murmushin sanayya ya miƙa mai hannu suka gaisa. Alƙali na nan kuwa? MJ ya tambaya idan shi akan ML ɗin da ke fitowa daga cikin gidan. Eh, yana ciki. Ina ga kai yake jira don ya shirya ma. Hon Maryama ta shiga yi, haɗi da sauke gilashi daidai inda Hamad yake tsaye. A tare gaɓoɓin jikinsa suka amsa saboda gamayya da ƙwayar idanuwansa suka yi. Maryama ce ta fara ɗauke idanunta ta kalli Hamad ta ce, "Shall we?"
Ko in tafi zaka ƙaraso? Bari in shiga da baƙo gurin Afi mana, ki jira ni. Hamad ya faɗi yana ƙara sa gurin gate ɗin, yana ma MJ nuni da ya ƙaraso. Jiki babu laka MJ ta da motar ya fara tafiya ciki a hankali. Tabbas samun soyayyar Maryama abu ne mai matuƙar wahala a gare shi. Sai in haƙura, ya furta akan leɓensa, yayin da zuciyar shi ta yi wani irin dokawa kamar yana shirin raba ta da ma'ajinta. Fitowa yana Muhammad murmushin yaƙi haɗi da godiya har suka ƙarasa cikin falon. Kwanciya ta yi akan kujerar motar bayan ta gama ƙare mashi kallo ta madubin mota. Ta ɗauka ta gama kwaɓar zuciyarta akan soyayyar maso wani. Me yasa zuciyarta take doka a duk lokacin da ta gan shi? Taimakon da ya mata na raba ta da Munir ya ƙara dasa mata ƙimarsa a zuciyarta. Ina ma a ce ƙaddara za ta yi sanadiyar zamowarsu a cikin inuwa ɗaya a matsayin ma'aurata. Sai dai kash, a yadda ta gan shi da wace da ƙyaninta a asibiti, ta san ko ta shiga gidan za ta sha takaici da sai ta gwammace wa takaicin rashin kasancewarta da shi. Ƙara shigowar saƙo wayar ta shi ya dawo da ita daga ganawar da suke da zuciyarta. Ta miƙa hannu ta duba wayar. Munir ne. Kalaman fatan alkhairi ya mata. Sannan ya bata haƙuri akan cutar da ita da ya niyyar yi, wanda so ne silar komai. A ƙarshe ya mata addu'a samun miji mai hankali wanda zai so ta saboda Allah. Don haɗuwarsu da Munir, yau ce ranar farko da ta ji ya burge ta. Ta san dama halayyar shi ta rashin girmama manya da talaka ya samo asali ne daga gida. Banda wannan ba shi da wata matsala, sai girman kan da shi ma ba ko da yaushe yake nuna kanshi ba. Reply ta yi mishi na fatan alkhairi, haɗi da ban haƙuri da tausan zuciya. Sannan ta rufe da yi mishi addu'ar da ya mata. Ganin Hamad ya ɗauki fin minti 5 bai fito ba, ya sa ta yin fakin da mota ta fito ta koma cikin gidan. A tsakar gida ta ga MJ a tsaye, Hamad kuma ya janyo motar Afi zuwa tsakar gidan. Yana ganin ta ce, "Yauwa, ba ni makullin motata. Zan kai Ammi gidan su Anti Rumana Bashir barka. Daga nan kuma za mu taho gidan. Ke ki bisa Afi, kar ki zo kina ma mutane complaint ɗin an gajiyar da ke." Wurgo mashikin motar tai tana tafiya tana faɗin, "Ku tafi kawai, na fasa fita." Har ta kusa shiga falon Hamad ya sha gabanta. "Oya, kuma ki ɗauko kiɗin da kika wurga shi a ƙasa. Waye sa'anki?" Dago idanunta ta yi wanda suka fara tara ruwa, tana shirin magana MJ ya miƙo mishi mukullin. "Gashi, stop troubling her," ya faɗi yana ƙoƙarin nemo idanuwanta a cikin nashi. Ƙwallo da ta ɗan sako ƙasan idanunta ta share, ta yi saurin shigewa ciki. Da ido suka bi ta. Hamad da ya rasa dalilin kukan nata ya karɓi mukullinsa a hannun Mujahid yana faɗin, "Silly girl. Za ka rantse na mata wani abin ne. Sharri take so ta ƙulla min a gurin Afi ya fito ya ta faɗa. Bari in je waje in jira Ammi. Ga key ɗin motar shi ka bashi idan ya fito." Karɓar makullin Mujahid ya jikin shi a sanye. Ya ja gefe ya jingina jikin ƙarfen da ke zagaye da harabar shiga falon. Zuciyar shi ta gama fassara kukanta da kukan rabuwa da Munir ne. Don haka ya zama dole ya rarrashi zuciyar shi. Kar ta kai kanta inda ba za a yi maraba da ita ba. Bai taɓa faɗa soyayya ba. Hasali ma gani yake ita ce ummul aba'isin matsalar duk wani ɗa namiji. Ya ga haka a gurin mahaifin shi. Shi yasa bai taɓa sa ran shi fara yin ta ba, bari har ya ga wata zuciyar shi ta ɗarsa a kanta. Ganin Maryama shi ya canza komai na tunanin shi. Kuma duk yadda ya so ya yakice ta ya manta da ita, hakan ya gagara. Ta ranar da ya tozali da ita ta makale a kogo mafi muhimmanci na zuciyarsa. "Sorry Mujahid, na barka a tsaye. Ina Muhammad?" Alƙali da ya fito daga cikin gida ya faɗi yana gyara babbar rigarsa. "Yana waje yallaɓai, in kira shi ne?" Mujahid ya bashi amsa cikin girmamawa. "A'a, ba shi kawai. Mu je, ina ga ya bar makullin mota a jiki." Alƙali ya ce yana nufar mota. Da sauri MJ ya ƙarasa ya buɗe mishi mota sannan ya miƙa mishi makullin. Godiya ya mishi ya shiga cikin motar, ya tada ta. Sannan ya leƙo da kanshi waje ya kalli MJ ya ce, "Ka ce wa Maryama ta shiga motar ka ta nuna maka hanya. Zan tsaya in karɓi goron mama na in wuce da shi. Kar ka zo ka ɓace min a hanya." Murmushi MJ ya ce, "Kamar ba za ta fita ba yallaɓai. Kar ka damu, mu je zan bi ka a baya." "A'a, ba na ga ta fito ba. Bari in kira in ji me yasa ta fasa fita." Alƙali ya ƙara shi yana ɗaukar wayar shi. Minti 2 da kiranta suka fito tare da Ammi. Wannan karan ta sauya shigarta daga mayafi zuwa dogon hijabi mai ruwan toka. An yi wa kan hijabin kwalliyar yadi mai jar fulawa wanda ya ƙara ƙayata kyawun fuskarta. Gurin motar suka ƙarasa. Maryama ta buɗe gaba za ta shiga, Abi ya dakatar da ita. "Ku tafi da Mujahid ki nuna mishi hanya, zan biyo ku a baya." Buɗe ido Ammi tai tana mishi kallon tuhuma. Da a saninta ko motar su Shamsuddin baya son ta shiga, bare mota wanda bai gama sanin halayyar shi ba. Da ido ya bata amsa tambayoyin da ya san tana ƙoƙarin yi mishi. Hankalinta bai kwanta ba har sai da ta ga Mujahid ya bar gurin, sannan ta amayar da zuciyarta. "Me yasa za ka yi haka? Ka san duniya yanzu fa babu gaskiya. Dan Allah ka kira ta ta kai ni gidan sira mutum, shi ya tafi da Muhammad." Dariya Afiye ganin yadda rudewar ta ta nuna akan fuskarta. "Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Ban san Mujahid ba, amma hankalina ya kwanta da shi."
Ina da wani ƙuduri da nake son Allah ya taya ni aiwatarwa. Ke ma ki bi ni da addu'a. Khairan insha Allah. Gyaɗa kai kawai ta ce Allah ya tsare ta. Sannan ya maka zaɓin alkhairi cikin ƙudurinka. Tana kaiwa nan ta fita waje zuwa gurin motar Hamad. Dariya ta samu Hamad na yi. Dariyar me kake yi? Ta tambaya tana makala seatbelt ɗin gefenta. Maryama mana Ammi, da kyar ta shiga motarsa. Sai da ya buɗe mata da kanshi sannan ta shiga tana shirin yin kuka kamar wacce aka yi wa dole. Afi ya ɓata yarinyar nan da shagwaba wallahi. Ya ƙara shi yana dariya haɗi da taka motar tashi suka yi gaba. Ita dai Ami bata tanka shi ba. Tunanin yarta kawai take haɗi da neman mata tsari a duk inda ta samu kanta. Duniyar nan tsoro take bata. Mugu baka gane shi a fuska. Mugayen yanzu ma sun fi kamala. Ina za mu bi? Yamje ya tambaye ta yana tsaye da motar shi akan titin Samora Michael Street. Da hannu ta yi mishi nuni da wata kwana ba tare da ta kalle shi ba, ba tare da ta mishi magana ba. Ta haka motar ya shiga kwanar da ya ga an rubuta Jose Marti Street. Ya san ba nan ta nuna mishi ba, so yake ta magana ko da so ɗaya ne. So yake ta bashi ƙofar da za su yi musayar kalamai a tsakaninsu. Ba fa nan na ce ba, nan za ka shiga, ta faɗi cikin rashin son yin magana. Hannuwanta ya kalla bayan ya taka birki, sannan mayar da idanuwansa cikin fararen nata da ke maiƙo kamar ruwa zai fito a cikinsu. Wani magana ɗisan soyayya ne ya ɗarsa a zuciyoyinsu, har suka kasa samun ƙarfin gwiwa janye idanuwansu a cikin na juna. Maryama ce ta fara ɗaukewa, da wani sashi na zuciyarta ya gargaɗe ta kan haɗarin da take ƙoƙarin ci gaba da sa kanta na san wanda yake mallakin wata. Dariya ya ce magana na miki wahala, ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai. Faɗa min sunan unguwar, map zai kai mu cikin sauƙi ba tare da na matsa miki ba. Yetserem Street off IBB Way. Ta rubuta a Google Map ɗin wayarta sannan ta ajiye wayar a gaban shi yanda zai gani kuma ya ji kwatancen da kunnen shi. Bai bar yin murmushi ba saboda komai nata burge shi yake. Har a lokacin bai daina jin da daɗin muryarta a cikin kunnuwan shi ba. Gani yake ma shi bai taɓa jin murya irin tata ba. Duk inda kwamfuta ta ce bi nan yake bi. Sun yi nisa sosai wayar shi ta hau ƙara. Kau da wayar Maryama ya duba tashi don ganin mai kira. Jiddo shine baro-baro a rubuce a jikin screen ɗin. Ɗauka waya ya kara a kunnen shi. Jidda ya? Ya tambaya yana kallon Maryama da ta sake mai da hankali akan kallon titi. Maraice murya Jidda ta ce na'am. Je. Lafiya ƙalau. Da gaske wa za ka dawo? Yanzu Razak ya ce min wai ka ce jirgin ƙarfe 4 za ka biyo. Please ka dawo, I missed you so much. Duk da sun yi nisa da juna, sai da kunnuwan Maryama suka jiye mata kalaman Jidda. Rintse idanuwanta tai tana jin wani zafi yana tsatsafo mata tun daga cikin jininta har fatarta. Goge fuskarta ta shiga yi da gilan hijabinta tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan kawai ta samu nutsuwa a zuci. Har ya gama wayar bata san me ya ce ba, saboda ba ita ce a zaune a gurin ba, gangar jikinta ce kawai. Ta rasa wace irin masifa ce zuciyarta ke neman jefa ta akan soyayyar shi. Ta ɗauka ta haƙura da kaso 40 cikin 100 na soyayyar shi a cikin zuciyarta. Ashe rassomi yanzu ma ta fara shi. Ba ta ma yi komai akan koya zuciyarta haƙuri da shi ba. Mun ɓata fa, ni na rasa gane kwatancen. Murya MJ ta katse mata tunanin da zuciyarta mai cike da zafi ta tafi. Sai da ta haɗiye duk wani ɓacin ranta sannan ta tattaro confidence ɗinta ta jiyo da niyyar yi mishi masifa. Kasawa ta yi saboda yadda ya kafe ta da shanyayyin idanuwansa da ke karya lagonta da guduma mai ƙarfin gaske. Tsaki ta a hankali sannan ta ce da Allah malam idan ba za ka iya ganewa ba ka bani tuƙin. Cikin mintuna 10 zan kai mu inda za mu, ba na son magana. Yadda take magana cikin zafi ya fahimci lallai ranta a ɓace yake. Daga inda yake yana iya karanto hakan a yanayinta. Allah ya sa ba ni na ɓata ranki ba. In ni ne ki yi haƙuri a karo na biyu, ba za a sake na uku ba insha Allah. Ya faɗi cikin taushin murya da ta sa zuciyarta a cikin ruɗani. Bai sake mata magana ba har suka isa Maitama guest house. Tana ganin sun iso gurin ta fara nuna mishi kwana da zai shiga har suka iso ƙofar gidan. Ƙoƙarin buɗe mota take, ya ce wayar ki fa, madam driver, ko kin bani in tafi da ita. Turo baki ta sa hannu ta ɗauki waya sannan ta fita a motar. Ƙofar gidan cike take da mazan gidan da abokansu kamar yadda suka saba a kullum. Gefe kuma Salima ce da wani cingom guy wanda ko ya girme ta to da kaɗan ne. Musun ƙwallo suke yi. Al'amin coach wanda ya kasance auta a gidan yana tsakiya yana ta rantse-rantse. Komai ɓacin nan da take idan ta zo gidan nan sukan sa ta nishaɗi da musun da suke da baya ƙarewa. Sai su raba dare suna yi kamar wanda ake biyan su dan su yi. Bashir ta hango yana zaune yana latsa waya yana murmushi saboda yadda coach ya hakikance akan zancen ƙwallon. Kuma shi lallai babu wanda ya isa ya ci shi a musun. Kai malam ka yadda ko kaka yadda babu wata cuta da aka yi. Ƙwallo aka buga ta gaskiya da gaskiya. Wani abokin shi wanda suke kira da Messi ya faɗi yana dukan kafaɗin coach. Hon ɗin motar Afi ne ya tarwatsa taron da suka yi gefe guda. Bashir da Shamsu ne suka buɗe mishi gate suna gaishe shi har ya wuce.
Sai a lokacin Bashir ya hango Maryama a tsaye a gefen su coach. Sakin gate ɗin ya yi nufi inda take tsaya. Yaushe kika zo? Kin san ɗazu kuwa nake cewa za mu zo mu yi muku sallama? Gobe za mu wuce Gombe. Bashir ya faɗi yana dariya, idanuwan shi akan Mujahid da ke tsaye jikin mota yana kallon su shi da Maryama. Rage murya ya ce, wancan kamar wanda na san wa jini na. Har ya farfaɗo? Ai ni ba na wasa ba ne. Kin ga yadda jini na ya ƙara mishi kwarjini? Tare kuka zo da shi? Dariya Maryama ta ce, eh, tare muka zo. Ka je ka shigo da shi ciki. Ya zo muku godiya ne kai da amma. A haba, wani irin godiya? Da ya bar shi ma. Ai dan Allah ne, kuma baki ya daɗe yana motsa kayan daɗi. Bashir ya ƙara ce cike da shakiyanci yana dariya. Ita ma dariya tai ta sake cewa je ya taho da shi ciki. Ko da suka isa gate ɗin, Afi na tsaye yana umartar Shamsu ya je ya taho da shi. Ganinsa tare da Bashir ya sa Afi ya ce Shamsu ya tafiyarsa. Suna shigewa ciki Salima ta biyo bayansa da sauri. Dan tunda ta kyalla idanu akan MJ take tsine Maryama a cikin ranta. Wato har ta yi wani a kwana ɗaya bayan rabuwarsu da Munir. Ta rasa me Maryama take da shi da ke sa maza ke rububunta su kuma ko oho. A hanyar shiga ɓangaren Inna ta ci karo da Idris. Hannun shi ta riko tana faɗin, yau small uncle. Waye wannan ya zo gurin Maryama? A cikin abokan Abdulrauf yake? Ko a cikin abokan Zaharaddin ɗan Anta Hamida? Hararta ya ce, ajiye ni kika idan in dinga kula miki da shige da ficen gidan nan? Ni ko fuskar shi yayi hannafin na kalla bare wata Maryama da wanda take tare da shi? Da Allah sake ni in je abin da zai fishe ni. Tsaki ta ja ta bi bayan shi da harara, sannan ta nemi guri ta zauna tana da kwanjin abin da ya kawo su da kuma fitowar su don ta ƙara tantance kyawunsa. A cikin maganganun Afi ta tsinci cewar godiya aka zo yi ma Ammi saboda jinin da Bashir ya bashi. Sai a lokacin ta samu nutsuwa, sai dai a zuciyarta mitar cushe irin na Afi take. Saboda tsabar son kai, sai ya cusa mishi bakar yashi a gaban mota ko zai ce yana son ta. Ta san zai yi wuya ya so ta, don wannan haɗuwar tashi ta zarce mace irin Maryam. Sai dai in shi ma yana cikin ƙidahumin maza da tsarin jiki da kyawun tsarin fuskar Maryama ke ruɗa. In ko yana cikin mazan da ke son farar mace, ta san yana ganin ta zai ruɗe. Dan kyawun farar nata na musamman ne, har wani gargasa fata jikinta take yi. Gyarawa ta shiga yi a waje, sannan ta faɗo falon da sallama. MJ ta fara gaisarwa cikin wata irin siga, sannan ta juya ta gaida Afi, ta wuce ciki tana mai canza tafiya. Ta labulan ɗakin take leƙen shi ko za ta gano inda wani abu ya kuskure a halittarsa. Babu abin da ta hango sai halittar ƙwayar idanun shi da ta fi komai ɗaga hankalinta. An ce mutum tara yake bai cika 10 ba. Ita dai bata ga abin da bai cika a jikin MJ ba, sai dai ko rashin ƙiba, wanda haka ma tamkar wani ado ne a ganinta. Ya haɗu, ta furta a hankali haɗi da toshe bakinta. Tuni ta manta da wanzuwar wani Munir a doron duniya. Wannan ɗin dai da bai san ko wace ce Maryama ba, in ba dalilin cushen Afi ba, shi za ta cire kunya ta tankara, kar tana kallon kwaɗo a yi mata ƙafa. Duk abin da take a idanun Maryama take yin shi. Sake lantsime a cikin gado tai tana share hawayen da ke ziraro mata. Sannan a zuciyarta tana gode wa Allah da ya sa Mujahid ya zama na wata ba nata ba. Ta san duk macen da ta same shi ta samu farin ciki da kuma akasin haka. Dan yana da haiba da babu macen da za ta gan shi ta iya ɗauke kai. Ita kuma ba haka take so ba. Tana son mijinta ya zama wanda idanuwanta ne kaɗai ke gano qualities ɗinsa. Tana da matuƙar kishi akan abin da take so. Ba za ta iya jure ganin wata na mishi kallon so ba. Kiran da Bashir ya mata ne sa ta fito daga ɗakin, tana goge duk wani abu da zai sa a gane zubar hawayenta. Tafiyar 'yan sakwanni ne ya kai su ɓangaren Anta Hamida. Salima tana biye da su har suka shiga ciki tana kallon MJ. A waje ta samu kujera ta zauna, don ba su cika shiri da Shamsu ba. Ba ta son ta shiga su haɗu su yi mata kallon raini. Ita kuma bakinta ba shiru zai yi ba, za ta iya zagin matsayinsa a gidan. Dan da suka shiga cikin falon MJ ya ji wata irin faɗuwar gaba da ya rasa dalilinta. Ga wani irin sanyi da ya ji tun daga tafin kafar shi har zuwa saman kanshi, wanda ya sake tsananta faɗuwar gaban shi, har yake ganin wani abu zai iya samunsa a wannan rana. Fitowar Anta Hamida cikin falon shi ya sake faɗar mishi da gaba. Nan take kwakwalwar shi ta fara ziyartar inda ya san matan nan. Ya san ya yi mata sani na kusa, amma ya kasa tantance inda ya santa. Barkanku da zuwa, ta faɗi tana neman gurin zama. Gaisa suka yi da Afi, sannan ta waiga ta kalli Mujahid, wanda ya kasa ɗauke idanunsa a kanta. Ita ma irin faɗuwar gaban da ya shiga shi ya riske ta. Sai dai ta yi ƙarfin halin kawar da tunanin da zuciya take son sa mata, ta ce, sannu bawan Allah, ya jikin, da fatan ka samu lafiya. Bai ɗauke idanun shi a kanta ba saboda yana son lalle ya san inda ya santa. Ya ce, jiki alhamdulillah, na gode ƙwarai da karamcin ku, Allah ya bar zumunci. Amin ya Allah, ta faɗi tana miƙewa don koma ciki daga ko Amma ta fito daga wanka. Ko da ta shiga ciki ta samu Amma bata fito ba, sai ta fara zariya a ɗakin. Fuskar yaron sai shigo mata take tana kayar mata da gaba. Bata tsaya da zariyar da take ba sai da ta ji Amma ta buɗe ƙofar bayan.
Yi maza mai suna ki je ku gaisa da yaron da Bashir ya bashi jini. Sun ɗan jima kar su gaji da jira. Anta Hamida ta faɗi cikin ruɗewa, tana son Amatin ta je ko za ta ƙaryata abin da zuciyarta ta gani. Goge fuska Amma ta ce, ai adda ba ma sai na je ba, zuwanki ya wadatar. Me abin ma godiya? Ai taimakon kai ne. Riga Anta Hamida ta ɗauko ta miƙa mata ta ce, a'a, sa riga ki je. Kar kuma zaman nasu ya zama a banza tunda na ce su jira, gaisawa kawai za ku yi. Karɓar rigar ta ta sa, ta zura hijab ɗinta tana mita cikin fullanci, don ita ba ta son ta bushe ba ta shafa mai ba. Gaba ɗaya ba ta son zuwa falon da za ta yi, don ita ba mai son a yi mata godiya ba ce. Idan ta yi wani abu ko wani nata yi, ya yi ne domin Allah ba don a musu godiya ba. Salamu alaikum, ta faɗi tana cire takalmanta a kwaridon da zai sada ta da falon. Amsa mata suka yi dukkansu. MJ da idanuwansa ke kan Maryama da Bashir da ke hira, ya waigo yana faɗin, ina magana tashi ta makale saboda gaman ba zaton da idanuwansa suka yi. Shekaru 20 da ɗoriya bai canza komai na halittar fuskarsu ba, sai girma da wayewar da kowannensu ya ƙara. Am, am, ma, ya faɗi baki na rawa, idanuwansa cike tab da hawaye. Tabɗija. Lallai fa, wannan shi ne bazata. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.